Kai tsaye, akramakallahu, waya a hannun matasa maza da mata.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Akramakallahu, a tarbiyyance, a mahanga ta addini, menene tarifin waya?
To, idan muka kalli ita waya, Malam Usman, kamar yadda muka ce, ka ce mu kalle ta addinance, za mu iya cewa wata ni'ima ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo musulmi da muminai da addinin musulunci. Ni'ima ce ta fuskacin irin amfanin da take musulunci da kuma irin amfanin da take musulmi. Kai ba ta addini ba, duk ta inda ka kalli waya za ka ga cewa ta zo da alkhairai ne da dama zuwa ga mutane. Wato abubuwa da yawa ta sauƙaƙa su, Malam Usmanu.
Na'am, akramakallah.
Ta sauƙaƙa zumunci, ta sauƙaƙa neman ilimi, ta sauƙaƙa bincike da nazari, ta sauƙaƙa yadda mutum zai tsara rayuwarsa ta gudana. Duk waya za ta taimaka maka. To kaga a irin wannan in ka kalla za ka ci kiranta ni'ima ce. Duk da cewa manazarta suna kiranta da kurtun zuma gami da maɗaci. Wato bi ma'ana tana ƙunshe da alkhairai da yawa, amma kuma akwai shagala a cikinta, akwai baɗala a cikinta, akwai abubuwan da ba su dace ba.
Ya salam.
Don haka muka yi mata kallo na zahiri kawai muna kallonta a matsayin ni'ima da alkhairi da ya zo wa al'umma. Sai dai su al'ummar suna iya karkatar da ita ta zama musu sharri, ta zama fitina, ta zama musifa, ta zama hanyar ɓata, ta zama hanyar fanɗarewa, ta zama hanyar koyon miyagun halaye. Duka tana ɗauka. Eh, shi yasa an ce mata kurtun zuma gami da maɗaci ma'anar take fita. Kurtun zuma ce saboda alkhairin da ke cikinta, maɗaci ce saboda sharrin da ke cikinta.
To akramakallah, za a iya gwama su a cakuɗa kenan a sha zuman, koko zai zama zuma maɗaci ko maɗaci zuma?
Wato ya rage mutum ne yayi wanda wayar ta je hannunsa. Zumar cikin waya zai sha ko maɗacin? Shine magana. In kana son ka sha zumar cikin waya tana nan, za ka sha ta, alkhairi ne jingim a ciki. In kana son ka sha maɗacin cikin waya yana nan, lodi lodi na sharri da fitina da bala'o'i duka sun tattara a cikinta. Shi yasa ma da aka ce a hannun matasa, dole ne ka gyara zama domin ka kalli abin da faɗi. Shi matashi shi ne mutumin da yake cikin haukan balaga. Yawwa, shi ake ce matashi. Idan za mu ƙiyasta matashi kawai ka ce daga lokacin da mutum ya balaga, ya kai ga balaga zuwa shekarun ƙarfin ƙuruciyarsa, duk matashi ne. Ƙaddara ka ce kenan tun daga wajen shekara 15 ka kwarara zuwa 35. To a nan ne tsantsar matashi yake, ko da yake suna kai shi 40, duk ɗaya ne. To na a ranar rayuwar matashi take. Kuma abin da ya sa ma ake ce masa matashi, wato tasowa yake. Kullum lokacin ginuwarsa ne, lokacin nema kansa makoma ne, lokacin tsara rayuwarsa ne, lokacin tanadin abin da zai dogara da shi a rayuwa ne. Shi sa ake ce masa matashi mai tasowa cikin gwagwarmayar ya kafa kanshi. Allah ya sa mu dace.
TV3, tafarkin rayuwa.